Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Fati Washa, ta tafi ƙasar Masar a makon nan domin hutu tare da yawon buɗe idanu. Jarumar ta wallafa wasu hotuna da ta ɗauka a can, inda aka hango ta a hotel ɗin da ta sauka da kuma wuraren tarihi. Fati Washa ta je Sharm el-Sheikh, wani birni ne inda ake zuwa yawon buɗe ido. Birnin a bakin ruwa yake, tsakanin hamadar tsibirin Sinai da tekun Maliya. A wannan gari akwai wuraren zuwa kallo sosai, musamman rairayi a bakin ruwa da gidajen cin abinci da kuma babban lambun Ras Muhammad National Park inda ake zuwa miƙe ƙafa. Bugu da ƙari, Fati Washa ta je garin Giza wanda ke gabar kogin Nile daga yamma kusa da Alƙahira, wato babban birnin ƙasar. Babban wurin zuwa garin shine tsaunin Giza, inda ake kallon shirga-shirgan kaburburan sarakuna, wato fir'aunoni na Masar ɗin, da kuma shugabannin addinai da manyan jami'an hukuma. Ba wannan ne dai karan farko da Fati Washa ta je ƙasar waje ba, domin kuwa har Ingila da Faransa da Dubai da Saudiya ta je a shekarun baya. Wasu fitattun jaruman Kannywood mata da suka je yawon buɗe ido ƙasar Masar a shekarun baya sun haɗar da Ummi Zeezee, Rahama Sadau da kuma Nafisa Abdullahi. Babban limamin ƙasa da ke Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, ya sanar da janye ƙarar da ya shigar Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, sai dai ya ce ya bar wa Allah al'amarin. Da yake zantawa da manema labarai, Farfesa Makari ya ce ya janye ƙarar ne sakamakon saka bakin magabatansa, ciki kuwa har da mahaifinsa. Ya ce dama an shigar da ƙarar ne a kotuna guda biyu, babbar kotu da kuma kotun shari'ar musulunci, amma kawo yanzu lauyoyinsa na ƙoƙarin janye ƙarar. Farfesa Makari ya ƙara da cewa shi kam ya bawa Allah komai, game da cewa ana da muryarsa yana kiran waya yana kare masu ɓatanci, kuma har yanzu yana ƙalubalanta kan a fito da muryar tasa. A ƙarshe dai ya yi kira ga ɗalibansa da ransu ya so su akan cewa su yi haƙuri game da wannan matakin da ya ɗauka.